Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Kashi na 13 cikin labarin Gwauro Ba a Baka Amanar 'Yar Budurwa. Kar ku manta, in kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Ƙarfe 5 prompt ya masa a wajen yana jiran zuwanta. ‘Yan kujerun da suke ɗan lungun ya samu yanda zai ji daɗin isar da ƙudurin zuciyarsa cikin sauƙi ba takura. Cikin gayunta ta shigo tana bulbula ƙamshi, tsayawa ta yi cak tana waige-waige saboda bata gansa ba. Kar ta kwafsa kanta a cikin mutane. Ɗaukar waya ya kira ta, gaba ɗaya idonsa yana kan hips ɗinta. "Ina kallon my wonderful babe daga corner just behind you." Waigawa ta yi kawai ta hango sa, wani washe baki ta yi ta nufi wajen da sauri. "Hello guy," ta miƙa masa hannu don su gaisa. Fitowa daga cikin kujerun gaba ɗaya yana kiran sunanta. "Mrs. Nashima." Ya haɗe hannunsa da nata kamar zai gaisa da ita. Kawai sai ya saka ta a jikinsa ya rungume ta yana cewa, "Come on." A tare suka sauke ajiyar zuciya. "You look so handsome." "Wow, nice meeting you awesome, babe. Gaskiya kin fi a hoto kyau. You look stunning," ya faɗa yana ɗan cika ta. Nuna sa ta yi da yatsa tana dariya. "Kai ne zan ce kafi yadda nake wasafawa a zuciyata kyau da tsaruwa." Sa hannunsa ya yi a gashin kansa yana murmushi. "Oh, let you get your glass." Ya yi magana yana kiran waiter ya kawo mata glass of drink. Shafa hannayenta waje guda ta rinƙa yi tana kallon ya ɗauki wayarsa da take a haske. "Hello ma, hey sir, na zo ofis ɗinka ban ganka ba. Lokacin tashi yayi, ina so zan wuce. Oh sorry, ban faɗa miki ba. I meet one fine babe online, yanzu ma maganar da nake miki muna tare da ita." Katse shi ta yi da sauri, "Haba, kana wasa ne. Ya za a yi ka je ka haɗu da macen da kawai kuka haɗu a intanet? Ai is very dangerous." Buɗe baki yayi zai fara ƙoƙarin kare kansa, "Kaga shi kenan, na tafi, till tomorrow." "Wait, wait, ya alƙawarinmu, kin yi tunanin?" "Ban yi ba yet." Kawai ta kashe wayarta, ta rasa mai ya ƙona mata rai, ba dai don jin yana tare da wata ne ba. Ransa ne ya ɗugunzuma, ya manta yana tare da Nashima. Ya shiga kiran Nasirin ba ƙaƙƙautawa, gashi ta ƙi ɗaga wayar. Tuni Nashima ta fara hasala, amma dai ta daure kar ta nuna saurin fushinta. Tana ɗauka wani sassanyar ajiyar zuciya ya saki ya fara kiran sunanta, "Nasirin, ki dakata ki saurare ni Nasirin, kina ina?" "Haba malam, wai me hakan? Duk ka wani bi ka ruɗe, calm down yourself, me aka yi kuma? Kina ina ne? Ina so mu yi magana right now." Ajiyar zuciya ta yi kawai ta tsinci kanta da son ganinsa ita ma. "Gana a ofis," ta ba shi amsa a dake kamar abin bai dame ta ba ɗin nan. "To gani nan zuwa, ka gama da budurwar taka ne?" "O kar ki damu, ai ke maganar mu personal ne, ita kuma soyayya ne, za mu zo tare." "Sai kun zo," ta faɗa kafin ya sake wani magana ta kashe wayar. Nasima da ta kumbura jin za a tafi da ita wajen Nasirin ɗin ya sa ta fahimci ba san Nasirin ɗin yake ba. Ko da ita Nasirin ɗin ta ɗauka suna soyayya ne. Tauna leɓe ta yi ta magana a ciki-ciki. "Nasirin Olodo, iska na wahalar da mai kayan kara. Sorry, ina da magana ne mai muhimmanci da personal assistant ɗina. Mu je ki raka ni ofis ɗina ko?" Ɗaukan glass cup ɗin gabanta da aka kawo mata ta yi ta ɗan kurɓa. "Oh no, ba zan takura ka ba. Ku je a buɗe tunani da kyau, a mana tunanin yadda kuɗi za su ƙara shigo mana. Shi kenan, mu je in sauke ki by the road. Kawai dai mu taka zuwa parking spot, I am with my car." Sallamar masu wajen suka yi suka jera zuwa waje. Ya ɗan so ya ƙyaro yalwar kumburarrar motar da Nasirin take hawa lokaci zuwa lokaci, amma sai kuma ya ce motoci da yawa ba don mutum ɗaya aka ƙera shi ba. Rungume ta ya sake yi yana jin daɗin tudun ƙirjinta a kan ƙirjinsa. Hakan suka yi sallama suka rabu yana wasafawa a ransa. Next haɗuwa sai ya yi amfani da ita ya yi wa zuciyarsa alkawarin haka. A wajen motar ta ya ganta ta gaji da tsayuwa ta fito za ta tafi. "Haba damsel, ba dai kin yi fushi ba?" Caɓa baki ta yi ta ɗaura fuska ba ta ce komai ba. "Mu koma ofis ko mota? Ni na fito gaskiya, sai dai motar." "No best gimbiya ta, mu shiga." Motar ta ta buɗe masa, bai da zaɓi illa ya shiga.
Sai da ya nutsu ya juya ya kalle ta tana riƙe da kambin motar. "Muna ‘yan wanne, hajiyata? Kai zan tambaya da ka tsaye da ni. Please, kin san komai, kawai amsar ki nake jira. Ni mai zan ce bayan ka sake samun wata budurwa? To me za ka yi da waccan kuma za ka ringa wahalar da ni da magana ɗaya? Haba, waccan special ne, wannan fa na ce miki a wallahi muka haɗu, bari ki ganta." Ya ƙara magana yana shafa wayarsa yana son lalubo mata hotunanta. "Oh no, ni ba sai na gani ba." "A'a, wallahi ki ganta don ki tabbatar kawai wannan na rage rana ne, amma ba na musamman ɗin ba ce. Ni fa ita ta neme ni, ban san ma ya aka yi ta samu contact ɗina ba." Daidai nan ya dallaro mata hoton Nashma ranar da ta saka mata kayanta har suka yi rikici, ga ta nan da kayanta a jiki. "What? Wannan?" Yanda ta firgita ya ba shi saurin tambayar, "Kin santa ne?" Murmushi ta yi, "Na ga ta yi min kyau ne." Mu bar hirarta kar ta cinye mana lokaci, ba ita ce target ɗina ba. Yanzu dai please, ya kin amince? Hawaye ne ta ji na taron mata ido, shikenan duk abin da take so sai ‘yar uwarta ta ƙwace mata, sai ka ce ba jini ɗaya suke ba. Yanzu dan Allah haka ‘yan soyayya suke yi da shi za ta yi mata snatching. Dole ta tuna ma ranar da ta ɗauki nambarsa. In kuwa haka ne, yanzu lokacina ne da zan gwada mata ruwa ba sa'ar kwando ba ne. Kawar da fuskar ta yi tana kallon gefe, "Na amince." Wani tsalle ya saki ɗan ƙara ya kamo hannunta. "Oh really?" Wani banzan kallo ta yi masa mai ɗauke da zallar tuhuma, a sanye ya janye hannunsa. "Sorry, zumuɗi ne." Ciro master card ɗinsa ya miƙa mata a gefen fuskarta. "Dress well kamar matar famous guy kamar ni." Daɓa baki ta, "Ka raina suturar da Allah ya bani, sai ka bani kuɗin ka na je na siyo masu tsada." "Oh, ba haka nake nufi ba, kawai shiga ƙarya nake so ki a yi makeup, lalle na on and on. Please ki karɓa, ba don na ce baki da shi ba ne." Amsa ta yi, suka yi sallama da shirin gobe da yamma zai zo gidansu ya ɗauke ta, sai su wuce. "Shi kenan, zan nemi izini wajen ummata. Amma kar ki faɗa mata plan ɗin, don Allah ki ce kawai boyfriend ɗinki ne zai kai ki gidan maman shi a asibiti. In yi ƙarya kenan? A'a, please, gudun zargi. Shi kenan. Yana fita ta kaɗa mota ta shiga kasuwa. Beauty Plus ta shiga ta musu bayanin abin da take so, tunda dai ita ba ma'abociyar adon ba ne. Ai kuwa nan suka haukace da mata gyara na ƙumba ne, gashi, lalle, sannan suka fiddo mata da wata arniyar fitted gown mai azaban kyau da kuɗi da set ɗin takalminsa da komai. Sai yamma Lilis ta koma gida. Washe gari da safe ba su haɗa a ofis ba saboda yana da meeting da manajojin kamfani ɗinsa. 4 na yi sai ga kiransa, ba shiri ta tafi gida ta yi wanka, ta je aka yi mata makeup but light, ta dawo ta zuba gwalagwalai har a yatsun ƙafa, sai walwali take. Ya kira ya fi sau ba adadi kafin ta fito, duk a tsarare take saboda rigar ya kama ta sosai, ga takalmin mai tsini da ta daɗe rabonta da ta saka irinsa. Hakan ya sa take jin wani iri, da ƙyar take motsa jikinta har ta ƙaraso wajen motarsa. Da sauri ya fito daga motar. "Welcome, beautiful." Kallonsa ta yi a hankali ta gyara zaman belt ɗinta da take ta fama da shi. "Oh wow, I never get the experience of such big hip and ass." Ya kai hannu da sauri gurin ƙugunta, "Kuma me hakan? Kar ka taɓa ni." "Oh sorry, sorry, mu je ko?" Ya buɗe mata ƙofa suka shiga a hankali, ya yi reverse suka fita layin a slow speed. A inda suka yi za su haɗu ya je suka yi parking. "Ok, bari in shiga sai ki shigo daga baya, kamar ba tare muka zo ba, right?" Jinjina kai ta yi ya fice, ita kuma tana saƙa yadda za ta yi acting mai kyau. Mr. Shoprite bai tsaya duba yanayin da Nuran yake ciki ba, ya silale ya gudu. Securities ne suka ji ƙaran tarwatsewar gilas, suka dubi inda ƙaran yake fitowa, suka zo da sauri. Ƙara wata macen security ta fashe da shi, sauri ta kira safety and emergency control don ta ga abin is fatal, mutum cikin gilasai ai zai yi wuya bai yanka wuya ko farka ciki ba. Mazan cikin dakiya suka je suka fara cire broken glass ɗin suna jinginewa gefe, suna ɗaga wani kafcece, ashe shi ne ya yi wa Nuran rumfa. Sauran ƙananan suka tarwatsu a samansa. Zarosa suka yi with carefulness, ba faɗan rauni sai scratch. Ya manta ma trauman da ya riske sa, kawai ta ransa da lafiyarsa yake yi. Tambayarsa ake, "Malam, me ya faru? Ba dai wani ciwo ko?" Ai ko bin ta kansu bai yi ba, ya fita da sauri kamar mai taɓin hankali, yana ganin kamar in ya tsaya wasu glasses ɗin ne za su ruguzo masa.
Bayan kwana 3 Nuran ya kasa jinyar zuciyarsa, ya sha raya dare yana kuka, duk inda zai tuno Bi sai dai ya ga fuskarta da gaji da gaji da sperm ɗin Mr. Shoprite. Wannan yake sa ya ji kamar jininsa na hawa. Takaici, baƙin ciki ya dame sa, dama haka ɗan iska ke kassara zuciyar mutum. Ya rasa ta inda zai rama ya fanshe haushinsa, gashi ko ya kira wayarta ta yi blackmailing ɗinsa, so baya samunta. Son ta yake, kishinta yake, gashi jin zafinta yake akan abin da ta yi masa. What a disgrace and heart feeling baga. Mr. Shoprite kam ko da ya je gida ya kasa manta yadda ya ci Bi. Kwaɗayinsa ya ta'allaka akan yadda zai sake wawuso hedkwatan nan mai ɗauke da ruwan daɗi. Sai dai ya san wannan tafi ƙarfinsa, wannan ma Allah ne ya basa, shi ya sa ya masa cin alatsi na uwar mai ƙarya. Bi ita ma kuma haka, gaba ɗaya akalan soyayyarta ya koma a kansa. Kawai so take ya aure ta, bata damu da talaucinsa ba, ita dai ya iya sex, za ta jure ma talaucinsa. Zarya ta fara yi a tsakanin Shoprite da makaranta, gashi yana ganinta sai ya gudu. Gajiya ta da wasan ɓuyan, ta bar masa wasiƙa da namban wayarta da full address ɗinta, ta ce a basa. Cikin 24 hours sai gashi a gidan ya amsa tayin gayyatarta. Ido rambaɗau da kwallin mallaka. Anna na ganinsa ta firgita, ta yi ɗaki da sauri, ita kan Bi suk ta soka idonta cikin nasa, ai kuwa aikin kwallin nan take ya fara. Abinka da wacce bata damu da addini ba, nan ta shiga rawar ƙafa a kansa, kawo wannan, kawo masa wancan. Duk dan ya saki jiki da ita, ya saki jiki sosai, sai dai shi ba don soyayya ko aure ba, don banza ta faɗi ne zai ci gaba da kwasar ganima, amma ya san tafi ƙarfinsa. Kulla soyayya suka yi, amma manufar kowa daban. Bi tun da ta lura yana son zille mata, ta nemi har gidansu, kuma har gidansu take zuwa ta gaida iyayensa. Ta cika musu ɗaki da kayan masarufi, duk ta gama siye 'yan gidan da kuɗi. Kuma su shirye suke koyaushe take so a ɗaura aure. Shi kuma Atiku Mr. Shofar ya ce Allankatafur ba zai aure ta ba. Su kuma iyayen sun ce in dai Bi ta shirya, wata ɗaya za su ɗaura musu aure, shine bai san ciwon kansa ba. Ha ha ha, namiji da auren dole. Duk yadda ya so ya fahimtar da su Bi ba mutuniyar ƙwarai ba ne, watsatsiya ce, sun kasa fahimta, gani kawai suke wayewa da kuɗinta ne yake ba shi tsoro, shi kuwa shi ya san dalilinsa. Yanzu Bi ta gama da gidansu Atiku, ta gidansu take ji, bata san ya za ta shawo kan babanta ya yarda ya aura mata wannan talakan ba. Nuran juyi yake yana tuna zamansu da Hadiza, yarinyar kirki mai son farin cikinsa. Ƙiri-ƙiri ya koya mata son shi ya guje ta. Lalle lalle ya kamata ya je ya ba ta haƙuri. Ƙilan ma haƙƙinta ne ya kama sa. Hakan ya shirya ya tafi gidan Hajiya. Hajiya na kwance tana juyi a ledan tsakar ɗaki, cikinta na ƙogi, yunwa na ƙwarzabarta. An kawo mata ‘yar yayan mamansu Diji tana taya ta zama tun sanda Hadiza ta gudu, da nufin ta ringa taya Hajiyan ayyukan gida, amma cangal ba ta yi, sai karatun Ƙur'ani tutur, wai an sa ta makarantar hadda. Za ta haddace Ƙur'ani a 2 years. Daidai da wankin yunifom ɗinta babanta yake zuwa ya mata. Talkless of abincin Hajiya, ita ma ta san Hajjo ba ta iya girki ba. Sai dai ta miƙe ƙunduwa ta yi, to yau da gobe jikin tsufa, wata rana sai ta kasa, haka kuwa za ta tagayyara, sai dai ta sha gari da shuga. Sallama ya tsaya a bakin ƙofa ya raba da hannunsa biyu. Dishi-dishi take iya gani saboda yunwa, wane ne iye? Murmushi ya yi cikin tsokana, Hajiya, karki ce min ido ya tafi. Ɗaukan muryar ta yi a take ta fara hawaye, tana ganinsa ta tuno da Hadizanta. Da sauri ya cire takalmi ya shiga, Hajiya lafiya, waye mutu? Cikin shashsheka take cewa Hadiza na. Dafa ƙirji yayi, me ya faru da Hadiza? Ta gudu gidan babanta, gashi na yi bikon na yi bikon, kakanta ta can ta riƙe ta, wai ma an ce yanzu suna umara, ni da Hadiza sai dai saƙo, amma ta ƙi ni. Hajiya, ban fahimce ki ba, ki mun bayani, dama Hadiza ba 'yar garin nan ba ce? Ta ƙarƙarewa ta yi ta tashi zaune ta nuna masa firji, ba ni ruwa ɗan nan. Miƙewa ya tsam ya tafi gaban firjin da take nuna masa, zuciyarsa dal tambayoyi, kar dai ita ce wannan shegiyar kyakkyawar, to amma wani tsami da ya daki hancinsa ne ya sa shi jan baki ya yi shiru sakamakon buɗe gurin da ya yi.
Kaya ne barkatai, tumatir ne, waye-waye, kai tarkace dai. Sa hannu ya tsamo ruwa ya fito waje, ya ɗaurayo mata ya kawo mata, sai da ta sha ta nisa sannan ya ci gaba da tsare ta da tambayoyi. Zayyane masa labari rankatakau ta yi, wanda ya kamata ya sani da wanda ma bai kamata ba. Kun san dai tsohuwa, har mutuwar uwar Hadiza sai da ta bashi labari. Sannan a ƙarshe ta ɗora da zagin Hajjo da aka kawo mata canjin Hadiza. Ga ta nan ba abin da take mun sai gana min azaba. In yi magana a ce ina adawa da karatun Ƙur'ani. Duk inda ake ruɗewa to Nuran ya yi. Zufa haka yake tsatsafo masa, bai san yana son Hadiza ba sai yanzu da ya san asalinta. Sai kuma yanzu yake tabbatarwa kansa cewa ta yi masa nisa, shi yasa ake cewa ka yi amfani da damarka. Fifita ya shiga yi da hannu yana yarkace zufa, wani na tsatsafowa. Wayarsa ya ɗauko ya danna wa Hadiza kira, amma ba da namban da ta san shi da shi ba. Hadiza tana gaban TV tana kallon labarai, ana zana mata jan lalle a ƙafa. Ta ji wayar da Nuran ya bata yana ƙara. Mamaki ta yi, to wa ya santa da wayar? Maybe ƙawayenta na makaranta. A gajiye ta ɗauka, "Hello, assalamu alaikum." Wani yar ya ji jikinsa ya ɗauki sanyi kamar wanda aka watsa wa ƙanƙara. Muryarta ma ya sauya ya zama irin na ‘yan gayu. Kasa amsawa ya yi, kawai ya miƙa wa Hajiya wayar bayan ya sa ta a handsfree. "Hello Hadiza na." "Oh wow, Hajjaju, ya kike, long time?" "Hadiza, ba na jin Turanci, ki mun Hausa." A shagwaɓe ta ce, "Hajiyata, na yi kewarki, na yi kewarki kamar zan kuka." "Ba wani nan shahararriya, in kin yi kewata ki dawo wajena mana." "Hajiya, in bar babana da waye?" "Au, kin fi son babanki da ni? Kai, ke fa kina da yara, ni kuma ni kaɗai ce. Ke dai in kina son wani abu ne kawai ki faɗa." "Hadiza, Allah sarki rayuwa, aka ce mun kun je umara, wayyo," sai ta fara shishshekar kuka. Cikin sanyinta ta ce, "Hajiya, calm down, ba umara na je ba, Dubai na raka Anti Falman Ingila fa. Kuma mun dawo, gashi ma kin kira kin same ni. Ki yi haƙuri kin ji, babana yau zai taho daga Abuja, ana min lalle ne, za mu yi waya anjima." "Wayar waye wannan in yi saving number?" "Hadiza, kin daina suna. Ina nan ina azabtuwa da yunwa. Wayar yaron kirkin nan ne Nuru." Ɗuf, Hadiza ta ɗauke wuta. "Wayar wa kika ce?" "Nuru mana, kar dai hutu da naira zai sa ki butulce ki ce abokin naki ma kin manta shi." Kat ta kashe wayar ta koma ta jingina da kan kujera, ta miƙa mai lallen ƙafarta a sandararre, ranta na a zalzala. Me ya kamata ta yi, kuka ko me? Wato ma ya san tana gidansu amma ba zai iya neman ta ba. Lalle baya son ta. A gefen Nuru ma hankalinsa tashi yayi, wato lalle Hadiza ba rabuwa da shi kawai ta yi ba, har da tukwicin tsana jifa daga an ambaci sunan shi har ta kashe waya. Ci gaba da kiraye amma sai dai ta yi rejecting, amma ta ƙi ɗagawa. Miƙewa ya fiddo kaf kuɗin aljihunsa ya direwa Hajiya ya miƙe ya fita. Tana kiransa ya zo ya kwashi kuɗin sun yawa, bai ma jin ta, kawai cewa ya, "Hajiya, ki sa a siyo miki abinci." Mota ya je ya kwantar da kujeran direba ya kwanta ya yi shiru, ya rasa tunanin da zai yi. Text message ya tura mata yana mata murnar komawa wajen danginta. Buɗewa ta ta karanta, kawai sai ta ƙullawa Anti Falma kira. Tunda ita ba ta da damar tafiya saboda ana mata lalle. Da sauri ta fito da doguwar rigar masu ciki, ƙatotuwa ya ɗara gwiwa kaɗan. "What my baby?" Miƙa mata wayar ta yi tana share hawaye, a tsorace ta karɓa ta karanta. Caɓa baki ta yi ta ja tsaki. "Ya miki wulaƙanci, ya wani miki murnar komawa wajen iyayenki. To da ya ɗauka daga icce kika faɗo? Fuck him. Bastard, ki share sa, ko ya kira kar ki ɗauka. Ko ya tura message ki bar karantawa ma, bari ya nemi ɗaga miki hankali. He is in love with someone ko? To shi kenan, ke ma za ki samu naki mijin hot cake ma." Suhaina da Jalal soyayya iskanci suke gudanarwa ta waya. Ta zage damtse haikam wajen son lalata musu ɗan mutane, kuma ta yi nasara. Kullum kika ga Jalal yana ɗaki yana latsa waya, suna dirty chatting. Abu ɗaya ne ba su samu yi ba, shine haɗuwa su ƙara shi lalacewa, amma fa ba abin da ba a yi a waya. Yau kamar kullum yana dawowa daga sallar isha'i ya cire kayansa ya sauya zuwa na bacci. Ya kashe wuta ya kulle ƙofa ya haye gado suka fara sana'ar tasu. "Ɗazu kin kira ni a waya ina bakin masjid za mu shiga sallah. Me kike cewa?"
Nan narkewa ta yi kamar yana gabanta tana kallonsa, cewa ne kawai daga jin muryarka har na fara yoyo. Ɗiga kawai nake, da za ka ci ni ta waya da na so. A take bananarsa ta fara ɗaga wando tana tsalle fal-fal fal-fal, kai hannunsa ya damƙe ta. To shi kenan, cire kayanki, ni ma bari na cire nawa. Shh, na cire, ta masa voice note cikin wani kalar murya. Na kama naki na shanun, gani nan ina matsawa. Ah, kar ka sa na shanuna su wani kumbura. Wash, ta kai hannunta kan na shanun tana matsawa. Wash, hannunka daɗi gare shi, gashi ka iya kama su. Ah, na kama na shanunki na saka cikin bakina ina tsotsa. Gantsarewa ta tana jin tsikar jikinta na tashi. Bakinka akwai daɗi, sweet. Ta kai yatsun hannunta kan na shanun tana mulmulawa. Kissing ɗinta ya shiga yi ta waya, take muryarta ta fara rawa tana sambatu tana maido masa da martanin kiss ta voice note. Wow, wayyo, bakinka daɗi kamar zuma hubbi. Naki ya fi garɗi berry. Gayi nan na ci gaba da shan na shanunki. Wash, ah, no, no, akwai daɗi, ah. Ta maza ta tura headquarter ɗin, jikinta na rawa tana matsa na shanunta da duk hannuwanta biyu. Ɗauke wuta shi ma yana ji muryarta na cika earpiece ɗinsa, ya ƙara tayar masa da hankali. Matsa cinya ya so mai, sweet, na kama bananar ka ina ci. A take bananarsa ta gantsare sai da ta gurzo ruwa. Dafa wajen yayi, ita kuma ta ci gaba da yi masa voice note tana motsi da bakinta kamar mai shan wani abu da gaske. Tsut tsut tsut, ci gaba da lailaye bananar sai yana ɗan nishi ƙasa-ƙasa, da ƙyar ya samu zarafin tura mata. Gashi nan na ɗora hannuna akan gashin headquarter ɗinki ina shafawa. Ta kasa bashi amsa sai dai ta turo masa da numfashin headquarter ɗin. Sweet, na soka yatsana a cikin ramin headquarter ɗinki. Da gudu ta tura hannunta a ciki tana sassoka ma kanta yatsa. Ta yi warwas, ƙafafuwa ta daddogare su da bangon ɗakin tana caccaka ma kanta yatsa. Ruwa na fatsali yana ɗan ƙara. Wash, ka iya haƙar headquarter da yatsa. Ta ci gaba da lailaya kan ɗan tsakan headquarter ɗin da ƙarfin gaske, jikinta na vibrating, zufa na tsatsafo mata. Ƙara ta sake, ruwan gamsuwa ya gangaro mata, sannan ta mai da cinyoyinta gam ta matse. Duk sai da ta gama sannan ta iya tura masa voice ɗin. Ɗauke wuta wanda ya ji yana karkarwa tana sambatu tana nishi duk saboda za ta kawo. Kama bananar sai da kyau yana mulmula kan aro ɗin yana shafa tsakankanin zuciyar, yana jin kansa high kamar wanda ya shaye-shaye. Cikin sarƙewar murya ya ce, "Ki bar ni in shanye miki ruwan headquarter ɗin shi, gashi na gwale maka, zo ka sha." Hannunta ta kai wajen tana kwalfatowa tana lashewa da harshenta, yana jin sautin tsotsewa da take. Ai tuni numfashinsa ya ciko, kansa ya ji yana juya masa, nan shi ma ruwa ya fara fitar masa. Kwantawa ya yi lamɓas yana sauraron yadda banana ɗinsa take harbawa sama zuwa ƙasa tana bugar cinyarsa. Kasa magana ya ita kuwa sai turo masa headquarter take. Na ji shiru, are you coming? Ba reply. Fashewa ta yi da dariya, Tom a sassoka matar gwatso, na barka lafiya, bye. Ta kashe datar ta, ta kashe laptop ɗin, ba maganar wanka, ta burkiɗa ta ja bargo sai bacci mai cike da mafarkin shan headquarter da cin banana. Sai da ya huta na 30 minutes saboda yanda maransa da bayansa suka riƙe masa, sai sannan ya iya duba saƙonninta. Murmushi kawai shi ma ya faɗa toilet ya yi wanka ya sauya bedsheet ya bi lafiyar gado sai bacci. Za mu ɗan dakata nan masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan ƙayataccen labarin naku mai suna Gwauro Ba a Baka Amanar 'Yar Budurwa. Muna godiya masu sauraro.